Na tausaya wa yarinyar nan sosai. To yanzu baka sake komawa ba tun da ka san garin su? Alhaji Imam ya ce, na je garin neman labarin ta, an ce mahaifinta ya bar garin gaba ɗaya da iyalansa, sun koma cikin garin Maiduguri. Alhaji Sudais ya ce, ya ilahi Allah ka kawo mana taimako, amma insha Allahu za a dace, ko gafarar ta na iyayenta ne ka nema. Hawaye ne suka ƙarasa saukowa daga idon Alhaji Imam ya ce, ka taimaka min Sudais, na rasa yadda zan yi wallahi, ƙwaƙwalwata ya toshe. Gashi hajiyarmu da yaya Nura suna tunanin wai ko bani da lafiyar yin aure ne. Da sun san abin da na aikata da sun yi Allah wadai da halina, saboda ba halin gidanmu ba ne ba. Alhaji Sudais ya ce, ya isa haka abokina, ka yi shiru, ka yarda da ƙaddara, ka ci gaba da istighfari da neman gafarar Allah. Insha Allahu za a samu mafita. Abin da za mu yi yanzu shine duk inda yarinyar take a Najeriya dole mu je komai mu je mu nemo ta. Ka nemi gafarar batun wai ka yi tunanin samun ta a matsayin mata, wannan ka cire ta a ranka, ta riga ta yi aure. Kukan Alhaji Imam ya tsananta ya ce, kana nufin na rasa Maryam kenan har abada? Alhaji Sudais ya ce, ka yi haƙuri mana Imam, ka zama namiji, ban san ka da haka ba. Ka yarda da ƙaddara mana, wannan abu tabbas jarabawan Ubangiji ne jarabce ka da shi saboda ba halinka ba ne, ni shaida ne akan ka Imam. Sosai Alhaji Imam yake kuka kamar ƙaramin yaro saboda azaban tausayin kanshi idan bai samu Maryam a rayuwarsa ba. Nan suka yanke shawarar zuwa Najeriya neman Maryam da danginta. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne ɗaurin auren Al'amin Zayad da Faisal wanda za a ɗaura ƙarfe 4 na yamma. Gida ya cika makil da mutane, dangin su Dadi da abokan arzikin Hajiya Zabau ma da ƴan uwanta, saboda tana aurar da ƴarsu Nazifa. Sai tsiya ake musu, sun ki aure ga ƙanwarsu za ta yi. Momin da Gashma ƙannanta mata da matar babban yayansu duk sun zo. Sai ƙawayenta manyan hajiyoyi, sai matan shugaban ƙasa da matan gwamnoni duk suna ɓangaren Momi ne suna mutunta ta. Duk da dai Momi ba wani farin ciki take da auren ba, ana taya ta murna yayin da ita kuma zuciyarta fal da baƙin ciki. Wannan abu sai ganin mutane yasa take ɓoye komai a ranta. Allah sarki anti, ita bata fita ko ina ba suke bata fita ba ko ina su da bata san kowa ba, don haka ɗakinta ba kowa sai ƙawayen Maryam na school, kuma suna can ɗakinta suna shirmen su na yara. Matan mai gari ne daman za su zo, to suna hanya ba su iso ba. Maman Rahama kuma ita ma tana nata hidimar na Rahama. Sai a yau anti ta yi kukan dangi sosai, daga ƙarshe ta goge hawaye ta shiga wanka ganin kukan ba zai mata komai ba. Yayin da yau ake ƙoƙarin mata shirin cikin taron dubban jama'a. Daidai lokacin da Hajiya Zabo ta kira katon gardin nan a waya da suka tsadance da shi, tace ya zo za ta buɗe mishi ƙofar baya, ba wanda zai ga shigowarsa ya shigo. Haka kuwa aka yi tsaf ya shigo ba wanda ya gan shi, ya sa ta sa shi har can bedroom ɗin anti Hajiya Zabo ta nuna masa ya shige. Haka ita kuwa anti tana bathroom ɗinta tana aikin kuka, sai da ta gama wanka har ta zura doguwar riga, amma tana aikin kuka, rashin iyaye da ƴan uwa da kuma rashin gata, tare da sake ganin girman Daɗi sosai da ya zama gatansu. Dadi suna zaune a compound ɗin gidan shi da su Alhaji Ɗan Asabe suna tattaunawa, sai ga direba ya shigo da ya bar mota aje ya fako matan mai gari saboda anti ta ɗan ji daɗi ita ma, shi kansa ya tausaya mata sosai. Cikin farin ciki ya musu isowa har part ɗinta, ya nuna musu kujera suka zauna, ya ce bara na kira muku ita, tana ciki ne. Sannunku da zuwa. Kafin Daɗi ya ƙarasa ɗakin anti, sai shegen gardin nan ya fara magana kamar haka. Kai amma gaskiya Maryam kin san kan duniya, wato dan kin ga ba kowa a shashin ki shine kika ce in zo gida ko? Ke ba kya ma tsoro, ko da yake ai kin kama kan mai gidan ya yarda da ke sosai. Shi fa wannan tsohon mijin naki yana ɗauka ke ɗin wata ta Allah ce ko? Dan Allah ki yi sauri ki fito daga wankan nan nima na watsa, nace ki bari mu yi tare kin ce na tsaya ki fara saboda ki fita da farko za ki yi baƙi. Dadi sandarewa ya a inda yake. Anti da ke durƙushe banɗaki ta ji kamar magana a bedroom ɗinta, sai ta yi saurin buɗewa daidai lokacin da Daɗi ya banko ƙofar ya shigo. Jiri ne ke neman ɗiban Daɗi saboda abin da ya ji kuma ya gani. Maryam ɗinsa ta kawo mai kwarto cikin gida, matar da yake so fiye da komai ya yarda da ita ya bata amanarsa. Ƙaton ya fara, shi kenan kin ja mana Maryam, yau asirinmu ya tono. Anti ta ɗaga hannu ta sa a kai ta ce, na shiga uku, waye kai dan Allah ka faɗi gaskiya. Wallahi Alhaji ban san shi ba, ban san ka ba, wayyo Allah na, wallahi Alhaji ban san shi ba. Tana kuka kuma da idon sai suka canja kala zuwa ja, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kin cuce ni Maryam, kin ci amana ta Maryam. Duk hankalin.
Nan halaccin da na miki a ce da wannan abu zaki saka min? Daga nan wannan rana dama ba mutuwa na yi da yafi min. Da ganin wannan rana da mutuwa ma na yi da yafi mun ganin wannan rana. Cikin ɗacin zuciya ya bar ɗakin. Da sauri anti ta bi bayan shi saboda ɗimuwar har ta manta da yanayin da take ciki. Daga wanka ta fito tana kuka tana, "Wallahi Alhaji ban san shi ba, sharri aka kulla min, dan Allah ka fahimce ni." Dadi bai saurare ta ba, gashi duk inda suka wuce sai an bi su. Kafin wani lokacin gida ya ɗauka ai kwarto a ɗakin amaryar Alhaji. Maryam suna ɗaki bata san me ke faruwa ba. Ganin su Nazifa suka yi sun banko ƙofar ɗakin nasu, Nazifa ta ce, "To kina ina? Ga uwarki can an kama ta da kwarto, yau dai asiri ya tonu. Dama ashe karuwai aka kawo mana gida." Cikin zafin nama ta tashi Maryam ta tsinke wa Nazifa da kyakkyawan mari har uku. Ta ce, "Har kin isa dan gatan uwata da wannan ki zama aikin ban ɗauki mataki akan ki ba, wace ce ki?" Tana gama faɗin haka ta yi waje ta nufi falo ta nufi. Ganin taron mutane a falon yasa gaban Maryam faɗuwa. Ta ƙaraso daga ta ga antinta a tsugune tana kuka. Muryar Dadi ta yana cewa, "Na sake ki saki uku Maryam," ya faɗa yana mai juyawa mata baya. Guri yayi kauri ya kaure da tafi da kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Iya kalmar da Maryam da ta ji kenan da ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Anti ta yi kan Maryam tana, "Maryam, ki tashi dan Allah, kar ki mutu ki barin, ke kaɗai ce kika rage min yanzu." Anti Asiya ta zo a guje, ita ma ta tallafo Maryam din, sai suka ga jini na zubowa yana bin kafar Maryam. Anti Shukura ta yi salati, ɗauki waya ta kira Dr. Nabila. Ba a fi minti 5 ba ta ƙaraso, tana ganin Maryam ta ce, "Ai wannan kuma jinin ɓari ne, ta yi ta samu miscarriage." Ganin kallon da suke mata yasa ta ce, Don mu sake tabbatarwa bari na mata gwaji." Nan suka taimaka mata ta ɗauki suka yi ɗakin anti da ita. Ai kuwa anti kukan ma ya kasa zuwa saboda tashin hankali da mamaki. Ta manta da tashin hankalin sakin da Daɗi ya mata. Kasa kawai take kallo, ta kasa motsi ko ta kalli mutane. Falon ya ɗauki magana. Hajiya Zabo ta ce, "Allah mun gode maka da ka toni asirin munafukan gidan nan. Kai, Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Wannan abu ya min daɗi. Ashe karuwai ne, uwa da uwa karuwa, uwar ma ashe karuwa." Mumin da gashi ta ce, "Ni ce da godiyar Allah, ashe an yi rufa-rufa za a aura wa ɗana yarinyar da ta gama yawon ta zubar ɗinta. To Allah ba ta Allah ba taku ba. Allah na gode maka da ka tona musu asiri ba tare da an ɗaura auren nan ba." Kowa da abin da yake faɗa mara daɗi akan su anti. Dadi King da Alhaji Dan Asabe jikinsu duk yayi sanyi, balantana uban gayya Daɗi da ke jin jiri ga kalmar da ya furta wa anti na saki uku, wanda shi har yanzu jiri yake ji sosai. Sallamar da Gash da Dal Alhaji Man ne da abokin shi Alhaji Sudes ne yasa kallon ya koma kansu, wanda daga da Gashi ya je ɗauko su a airport. Da Gashi ce, "Me ke faruwa haka a gidan?" Momi cikin jin ita ce, "Allah ya so ka my son, da kare ni dan shege a gidanka." Kan da Gashi daure kafin yayi magana Alhaji Imam ya ce, "Me kike faɗa?" Aisha ta ce, "Ai yaya ba za ka gane ba, mu shiga kawai ka huta ka ji komai. Sannun ku da zuwa." Kamar daga sama na ji muryar da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa na anti. Ta ɗago kai tana kuka ta ce, "Allah me yasa baka kashe ni ba kafin zuwan wannan ranar?" Da ƙarfi ta faɗa wanda ya sa hankalin ya dawo kanta. Cikin ikon Allah taraf idon su cikin na juna. Cikin tsananin firgici anti ta tashi tare da zuba razanannar ƙara tana nuna Alhaji Imam da hannun ta yi bayan za ta faɗi. Anti Asi ta yi saurin tare ta. Alhaji Imam kuwa salati yake tana nanata ya zube shi ma ƙasa. Da Gashi ne ya yi saurin taro shi, jiri ya ɗebe shi ya zaunar da shi. Momi cikin ɗaurewar ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Ban gane ba, na shiga uku na." Cikin tsananin tashin hankali da Gashi ce, "Wai me ke faruwa ne?" Anti Asiya ta faɗa masa sama sama tana kuka. Ya kalle ta ce, "Maza ku ɗauko anti mu je asibiti," ya faɗa cikin kallon daɗin shi. Shafa'atu ta ce, "Yaya Maryam ma tana cikin ɗakin doctor, ta shiga da ita, ita ma tana buƙatar ka," ta faɗa cikin kuka. Hajiya Zabo ta buɗe baki za ta yi magana da Gashi ce, "Please Ummi, enough. Dan Allah ya kuke son bayan Allah nan su yi? I'm very sure wannan abin da aka ce anti aikata ba ita ta aikata shi ba, tabbas makirci aka daura mata." Kafin ya karasa doctor ta fito da sauri ta ce, "Alamin please, yarinyar tana buƙatar taimako, na kasa tsayar da jinin." Kafin ta rufe baki ya yi ɗakin. Cikin toshewar kwanya Momi da ke durƙushe a ƙasa ta ce, "Yaya dan Allah me yake faruwa ne?" Alhaji Imam ya kasa magana yayi sai kuka kamar ƙaramin yaro. Yana durƙushe gaban anti yana cewa, "Maryam ki tashi dan Allah, ki tashi Maryam." Abin ya ɗaure kan mutanen falon gaba ɗaya. Dadi da Gash da ko kasa buɗe idon shi yayi saboda yadda yake jin kansa na sara masa sosai. Da ji gaba ɗaya duniya jinta yake kamar ya kurma ihu. Momi ta ce, "Dan Allah yaya ka mun magana, ka bar ni a duhu." Alhaji Sudais ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Aisha, ba komai sai alkhairi, kin ji ko?" Momi hawaye ta fara ta ce, "Wayo Allah na ni Aisha, duk abin da ya sa ka kuka Yaya, ni ma na san tabbas zai sa ni kuka. Alhaji Imam ya ce, Aisha, wannan da kike gani ita ce rayuwata. Cak jinin momi ya ɗauke sai ido, yayin da Hajiya Zabo kuma ta matso kusa da su ta ce, Alhaji, ka san abin da kake faɗa kuwa? Wannan fatsiniyar tsintsacciyar mage ce. Zai yi magana suka ga ta fitowar da gashi ɗauke da Maryam, ya rungume ta a jikin shi, jini kace kace kace, kana ganin sa ka san ba a hayyacin sa yake ba. Nan da nan Dr. Nabila su Anti Asiya suka ɗauki anti suka bi bayan sa. Momi gaba ɗaya ita daina fahimtar komai, da ƙyar ƙanuwarta Anti Shukura da matar yayanta suka kama ta suka bi su da gashi a baya. Aka Alhaji Dan Asabe ya kama Daɗi su ma suka bi su a baya, yayin da Alhaji Sudais ma ya kama Alhaji Imam suka bi su. Shafa'atu ita ce rungume da Al'amin ta bi su tana kuka. Al'amin na zuwa yayi da ita ofis ɗinsa da yayi, yayin da anti kuma aka yi ofis ɗin Zayad da ita don ya duba ta. Yayin da yayi saurin fitowa ya ga duk suna zaune a reception, ya wuce da sauri yayi bakin gate. Malam Abdul mai gadin asibiti ya bawa wata takarda ce, dan Allah Abdul, taimako ka je pharmacy ka karɓo min wannan dan Allah dan alluran nan. Ya bashi ya koma ciki da sauri. Daidai lokacin da anti ta fito daga ofis ɗin Zayad da gudu tana kuka, farfadowarta kenan daga suman da ta yi. Kuka sosai take yi tana, ina Maryam? Da sauri su Anti Asiya suka tare ta, tace, Asiya, ku bar ni na ga halin da take ciki. Daddy King da kanshi ya karaso inda take ce, Maryam, koma ki zauna, ki kwantar da hankalinki, za ta samu sauƙi insha Allah, mijinta yana tare da ita, zai yi iya bakin ƙoƙarinsa. Mommy sai furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take yayin da kanta ya ɗau zafi sosai, ta rasa inda wannan tashi hankalin ya fuskanta. Sai kaiwa da komowa take yi. Alhaji Imam ya kalli anti da ke riƙe a hannunsu Anti Asiya da Shafa'atu, sai maman Rahama da ta shigo yanzu. Anti na kuka kamar ranta zai fita. Doguwar riga ce a jikin dan fitowarta kenan daga wanka abin ya faru. Ya taso ya zo har inda take, Momi binsa kawai ta yi da ido ta yi da kallon baki ta a rufe. Ganin ya zuba gwiwarsa gabanta ya buɗe baki zai yi magana, anti ta tashi tare da zuba masa ihu ta toshe kunnuwanta. Cikin ƙarfi ta ce, ba na son cin gome daga gare ka, na tsane ka. Na tsane ka, bana son ganin ka, kaga abin da ka ja min a rayuwata. Wannan kaɗai ma ya ishe ka, ka je kai da Allah, ba abin da zaka faɗa mun, ka yi wa rayuwata illa. Shigowar Malam Abdul da Dr. Dagash ya aika da ledar mura. Kai, subhanallah. Da ledar aikar ne yasa ta shiru tare da zuba musu ido tana musu shi da yatsarta. Cikin barin jiki ta ce, Yaya Abdul. Jin muryar da Abdul ba zai taɓa mantawa da shi a rayuwarsa ba yasa yayi saurin kallon inda muryar ya fito. Ai kuwa suka ido huɗu, cikin rikicewa ledar hannunsa ya faɗi. Anti cikin sauri ta ƙaraso tare da zubewa a gabansa. Ta riƙe ƙafarsa yana kuka tana faɗin, Yaya Abdul, kai ne ko kuma idona ne? Dan Allah kar ka ce mun ba kai ba ne, ta furta cikin matsanancin kuka mai tausayi. Malam Abdul cikin daurewar mazantaka ya durƙushe inda take tare da tallafo kanta ya ce, ni ne Maryam, ni ne nan yayanki Abdul. Duk kallo ya dawo kansu, Daddy King ne yayi ƙarfin hali cewa, ka santa ne Yaya Abdul? Ya ce, ƙanwata ce, ya faɗa cikin murya mai rauni. Yaya Abdul ya kama hannunta shi ma yana kuka ya ce, Maryam, ina kika shiga bayan barin ki gida? Maryam, kin ɗaga hankalinki kowa, ba inda ba mu shiga neman ki ba Maryam. Innar mu tana can ba lafiya tun bayan korarki da Abba yayi har ta kai shi kanshi, amma kai Abban ma ba shi da lafiya Maryam, duk a dalilin rashin ki mun yi tunanin zaki dawo ki ba da haƙuri, amma muka ji shiru, duk inda muke tunanin neman ki mun je ba mu same ki ba. Da gashi ne ya fito riƙe da hannun Maryam, ganin mutane bai sa ya sake ta ba, sai da ganin anti durƙushewa ita da mai gidansa ya sa yayi turus. Maryam ta fisgi hannunta ta yi gurin anti ta rungume ta tana kuka. Anti kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa koda magana ba ta yi kwakwara bare motsi. Alhaji Dan Asabe ya taso kusan a tare shi da Daddy King da Alhaji Sudais, yayin da Daddy King ke kama Yaya Abdul ya ce, Malam Abdul, kai namiji ne, za mu fi samun gamsasshen bayani a gunka saboda kowa gashi ya ruɗu sosai. Kowa ya nutsu bakin baki, kowa ya nutsu, baka jin kuka ko motsin kowa sai na Maryam da anti. Yayin da Dagash ya kame a tsaye hannayensa cikin aljihunsa ya zuba wa Maryam ido, yayin da mominsa take cikin tashin hankali. Allah take a tafarka daga mafarkin da take yi. Daddy King ya ce, muna sauraron ka Malam Abdul.
Yaya Abdul cikin rauni ya ce, Maryam ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mu biyu ne maza a ɗaki, ni da ya Usman muka tafi neman kuɗi cikin garin Maiduguri. Dawowar mu muka samu mummunan labarin da ya faru akan Maryam, 'yar ƙaramar ƙanwar mu mai kamala da mutunci, wanda ba wanda ya taɓa tunanin za ta aikata abin da aka faɗa mana ta aikata ba tare da kayi kokwanto ba. Mun yi kuka, mun nuna wa mahaifinmu rashin dacewar abin da ya yi, kuma ya amsa laifinsa da shi aka shiga neman Maryam, amma shiru, ba labarinta. Wannan dalilin ne ya sa inna mahaifiyarmu ta kamu da ciwon ɓarin jiki. To masu saurare, Al'amin da gaske kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like.